Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah wannan fili da muka ko za mu buɗe fili ne da muka sanya masa suna amsoshi ga masu ilhadi. Kamar yadda muka saba kawo amsoshi ga masu ilhadi a cikin shafin sadarwa na Facebook a rubuce, muke fatan yanzu za mu dinga kawo muku su a karance, a baki, wato da sauti na bidiyo, kuma tare da gabatar muku da karatuttuka na falsafa da mantiq, wato logic kenan, wanda su ne za su taimaka ko suke taimakawa wajen bayar da amsa ga su masu ilhadi, domin dukkanin abubuwan da suke kawowa abubuwa ne waɗanda sun danganci hankali, kuma sai da ƙa'idoji na hankali za a iya warware su. Na'am, duk da akwai abubuwan da naƙali ɗin, ciratowa ɗin, yin quoting daga wasu littattafai ɗin yakan iya wadatar wajen a yi musu, a ba su amsa. Na'am, ba muna kiran shi ba ne da martani ko raddi. Na'am, martani ko raddi wanda malamai na musulunci suka saba amfani da shi, wannan ba haka muke kiran shi ba. Kuma haka kamar yadda kuka sani a kafan sadarwa ta Facebook ma ba haka nake kiran shi ba. Ina kiran shi ne da amsoshi ga masu ilhadi da sauransu, ba martani ko raddi da sauransu ba, domin kaman ƙalubale ne yanzu ake yi. Muna ɗauka, muna kyautata zaton wasu suna neman gaskiya ne, don haka suke ƙalubale, suke tambayoyi. Kamar yadda dama ɗan adam an gina shi ne, an tsara shi ne akan tambayoyi akan abin da bai sani ba. Don haka muna musu tsammanin suna tambayoyi ne akan abubuwan da ba su sani ba, don haka muke ƙoƙarin mu ba su amsoshin abubuwan da suke tambaya a kai. Don haka muke ba muka ce muka kira abin da amsoshi ga masu ilhadi. Abu na biyu kuma, kamar yadda na faɗa, za mu dinga gabatar da darussa na falsafa da kuma logic, mantiq. Insha Allah ku dinga tarawa a wannan tasha tamu mai albarka, za mu dinga kawo muku wannan karatuttuka. Insha Allah za mu sanya lokuta, ko in ce ranaku da za mu dinga kawo waɗannan. Fatan mu dai shine za ku yi subscribing ne, ta yadda duk lokacin da aka ɗora wani karatu zai zama an yi notifying ɗin mutum ya gan shi kuma ya saurara. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa ga baki ɗaya. Na ko har kullum kuma abokinku kuma ɗalibi ɗan uwanku Muhammad Ibn Shamsuddin Albindawi.